أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu kallo da sauraron mu musamman a wannan tasha ta muta Al-Irshad TV mai albarka, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka. To kamar yadda wannan tasha take kawo muku zakakuran malamai domin su zo su karantar da mu darussa na addinin musulunci a tsari ta shari'ar musulunci tsantsa. Yau ma wannan fili namu na musamman ya yi wato nasarar samu ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma jagorori na wannan ƙungiya, wato sakataren yaɗa labarai na ƙasa baki ɗaya, wanda ake masa lakabi da Honorable Ahmad Muhammad Ashiru. Shine yau ya shigo cikin wannan ainihin wato ɗakin shirye-shirye namu mai albarka. Kuma yana ɗaya daga cikin maluma wanda aka tura su tafsiri, cikin maluman da malam ya tura mutum 540, shine wanda Allah ya nufa aka tura shi garin Magama. Gashi kuma Allah ya kawo shi wannan tasha domin ya karantar da mu. Akramakumullahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To na san dai an saba jin muryarsa da kuma ganin shi a munasabobi daban-daban. Yau kan ya zo ne domin ya amsa mana fatawoyi kamar yadda wato wannan fili yake kawo muku wannan shiri akan fatawoyi. Akramakumullahu, kai tsaye za mu wuce wurin wato tambaya ta farko. Mai tambaya ta farko tana ce, menene hukuncin wacce ta sha azumi kuma bata samu damar rama azumin nan ba har wata shekarar, wato wani Ramadan din ya zagayo bata samu damar rama ba, to yaya za ta yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kafin amsa tambaya, muna mika godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai. Muna addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya wanda sanadin kafa ƙungiyar ya kawo mana wayannan ci gaba gaba ɗaya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Allah ya ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, jagoranmu ne yanzu wanda shine ya kafa wannan tasha da sauran ayyuka da ya kawo a rukonsa na ci gaba wa addinin musulunci, kalifan malam na farko, uba kaka addinin musulunci, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya kara masa imani da jajircewa, Allah ya nuna masa hanyar biya, ba mu ikon yi musu biyayya yadda ya so. To har yanzu dai kafin na amsa tambaya, mai gabatarwa ya ce malami ɗalibi ne daga cikin ɗaliban malam, kuma banda larura koya aiki to da ba mu da fage a nan, tunda guri ne da su malam kullum suke karantar da mu. To amma saboda larurar a sami 'yan baya saboda wata rana su kama, to shi ne ake kawo mu ɗanyi ɗaya biyu, muna gani da yadda Allah kuma wata rana mu ɗora. Muna addu'a wannan kyakkyawan zato da aka mana Allah ya sa mun fi haka. To alhamdulillahi, wannan tambaya da aka yi wanda ya yi tafriɗi, malamai suna cewa man farrata fi qada'i ramadana, wanda uzuri ya zo ya sha azumi kuma bai rama ba har wani Ramadanan ya zo, to sai ya yi ciyarwa. Yauwa, akwai ci da miskini. Wannan shine abin da malamanmu suka karantar da mu. Kuma in ya rama azumin sai ya ba da mudin nabi ya ci da miskini. Wannan nashi yana kama da wasu wanda za su zo a bayanai. Na ji akwai sauran tambayoyin, sha Allahu in mun zo sai mu faɗaɗa mu goya.
Wane ne miskini?
To miskini a fatawar mu ta malikiya shine wanda yake da abincin shekara shine miskini. Fakiri shine wanda yake kutu yaumin. Wannan ita ce fatawar malikiya. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yatiman za maƙaraba au miskinan za mataraba. To a fatawar Hanabila da Shafi'iya, miskini ya fi kasancewa a cikin matsayi na halin kunci akan fakiri, domin shi saboda talauci ya dabaibaye shi, Allah ya ce yana tare da ƙasa, ko ɗan na mota ba shi da shi, baya iya tashi ya je nan ya je can. Ma'anar Miskinan da mataraba kenan, ya manni da ƙasa saboda yau. To amma kamar yadda na faɗa a Malikiya, faƙiri a kasu afkaru min almiskin. Saboda haka kuma yawanci lafazin Alkur'ani da hadisai, wato akwai istilahin su, wani lokaci wannan na shiga wannan, wannan na shiga wannan. Ala ayyati halin da ya miskini, fakiri a Hausa dai ana nufin mara abun hannu wanda yake mabukaci.
Na'am, akramakallah.
Allah ya saka da alkhairi.
To akramakallah, mai tambaya ta gaba tana ce tana shayarwa ne, kuma shayarwar nan da take yi ta jariri tana jin tsoron yin azumi domin shi jaririn da take shayarwa zai galabaita. To yaya za ta yi?
To wannan ta samu ta ajiye azumi ta saboda yaron ta ya samu nono, bayan Ramadana kuma ta rama. Da mai shayarwa da mai ciki, to duka wayannan suna babu marasa lafiya, duka an musu uzuri. Yawwa, idan sun zo sai su ajiye, idan wata ya abin nan kuma sai su rama lokacin da suka samu ƙarfi bayan Ramadana, tunda Ramadana ya zo musu cikin larura. Kwarai kuwa.
To su ma za su yi ciyarwa ne ko kawai azumin za su yi?
To alhamdulillahi, su nasu akwai bambanci da wancan wanda ya tafriɗi a watan Ramadana. Su abin da aka shar'anta, Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Su idan an kai ne za su yi nasu ciyarwa, lokacin da za su rama kuma ba za su yi wani ciyarwa daban ba, amma mustahabi ne ciyarwa, insha Allah.
To akramakumullahu, tambayar mu ta gaba tana cewa wace irin tafiya ce matuƙar ta kai ƙasar za a iya ajiye azumi?
To alhamdulillah, ai tambayar kama ka zo da amsa, ka ce matuƙar ta kai ƙasaru. Tafiya da ta kai ƙasaru ita ake ajiye azumi. Sai dai a ce mecece musafa ta ƙasaru? Wace tafiya ce ta kai ƙasaru? Malamai sun ce sun karantar da mu tafiyar da ta kai kilomita 83 ko mil 45 ita ce tafiya da za a iya ajiye azumi saboda mushakka, saboda nauyin azumin da wahala da za a fuskanta. Wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ni ina jin ƙarfi, sallallahu alaihi wasallama, zan iya ina tafiya ina yin azumi. Ya ce wannan a ajiye azumi ga matafi sadaka ce daga Allah, wanda ya karɓi sadakar Allah ya ajiye, wanda bai karɓa ba kuma ya ci gaba da azumi. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikinmu akwai wanda yake yana azumi, daga cikinmu akwai wanda ya ajiye. Mai azumi bai zargi wanda ya ajiye ba, wanda ya ajiye bai zargi mai azumi ba. Saboda haka wanda ya ga akwai nauyi a kansa zai takura, Allah ya buɗa masa, ba wanda zai iya kulle wannan ƙofar. Wanda ya ga kuma zai yi azuminsa, shi ma yana da wannan dama. Abu ne duka sunna, wato ba wajibi ba ne.
Allah ya saka da Akramakumullahu, tafiye-tafiyen nan muna buƙatar a faɗaɗa mana bayani, domin akwai wanda a yanzu ɗin tafiyar ta kai ƙasar, shi sana'arsa kuma ƙwallo ne, da ita yake samun wannan abubuwa da zai ciyar da abinci, ko kuma wanda yake wani mai yin wasan dambe, wanda duka tafiyar da yake yi din in zai je wannan abun takan kai ƙasar.
Amin sun
Akwai kuma wanda direba ne, shi wannan a tukin da yake yi da shi yake samun wa iyalansa abinci. Wayan aka kuma tun da duk tafiyar ta kai ƙasar sa iya ajiye azumi domin ya zamanto cewa su rama bayan sallah saboda wannan sana'o'i nasu?
To alhamdulillahi, ka haɗa sana'o'in guda biyu. Akwai sana'a ta tuƙi sananniya wadda yake wannan babu wani ƙura a kanta. Akwai ƙwallo kuma da dambe da ka faɗa, wanda wannan akwai ƙura a kansu. Mafi yawan malamai ba su halatta wa wayannan su ajiye azumi don uzurin tafiya ba. Amma wanda yake direba, to ai saboda yau da kullum ma direbobin za ka ga suna azumi, domin wala Allah ma an ba su ɗau azumin ba ka ga sun wuna suna tukin ba azumin. Amma ala ayi halin da yan direba ya ga zai ajiye, shi ai sana'arsa halal ce. Amma wancan akwai ɗan shubuha shubuha a ciki, wala Allah ran da manyan malaman mu suka zo wannan zauren sai su warware ta ƙwallo da dambe. Wannan shine, Allahu alam.
Akwai abubuwa da sauransu da suke faruwa yanzu. Mun samu canjin yanayi sosai a wasu wurare, zafi har sai kaga saboda yanayin zafi ga azumi kuma sai ga wasu har waɗuwa suke yi saboda tsananin zafi. To.
Wa'annan za su iya yin ajiye azumi saboda wannan tsananin zafin, kuma in sun ajiye azumin bayan sallah za su iya ramawa ko ciyarwa za su yi?
To alhamdulillahi, wanda azumi ya kai su ga wannan halin za su ajiye, kuma bayan sallah ramawa za su yi, domin nasu yana da ɗan bambanci da wancan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yaƙin Makka da watan Ramadana aka zo cin Makka. Lokacin da aka zo kuma shi da wasu daga cikin sahabbai suna azumi, ba su ajiye ba a halin tafiyar. Saboda haka bayan la'asar aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce wasu sun taho da azumi kuma azumin an shiga an galabaita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo masa madara, ya hau kan taguwarsa ya sha bayan la'asar don kowa ya ga ya karya. To kaga shi kanshi sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka shiga wani hali na lahaula, to ya ajiye azumin. Bayan ya yi haka sai aka ga wani ya ga wasu mutane kuma ana tsaye a kansu. Ya ce me ya samu wa'yancan? Aka ce ai su ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama duk da ka ajiye su ba su ajiye ba, gashi kuma suna halin galabaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat, wayannan su ne masu sabawa Allah, su ne masu sabawa Allah, sai da ya faɗa su uku. Saboda haka idan azumi ya kai mu mutum la haula, to wajibi ne ya ajiye, domin manufar azumin ba galabaitar da mu ba, sai dan mutuna Allah. Allah ce la'allakum tattaquna. Shi yasa aka samu kofofi da yawa na larura in sun gitta a ajiye zuwa wani lokaci. Akwai wanda in ya ajiye zai rama kamar yadda bayani ya gabata. Akwai wanda kuma in sun ajiye azumi saboda larurar rashin lafiya ba ramuwa a kansa, sai dai in ciwon mai warkewa ne. Yanzu misali wanda yake da diabetes, likitoci kuma suka ce ya ajiye, to wajibi ne ya ajiye azumi kuma ba ramuwa a kansa har abada, tunda ciwo ne wanda in ba Allah ya taimaka ba dai har a yanzu dai ciwo ne na tafiya. Mafi yawa masu shi ciwo ne yake zuwa dama ƙarshen rayuwa na rakiya. Amma wanda Allah ya sa kuma daga baya warke ya ji ƙarfi, to babu laifi ya rama. Amma wanda yake da ciwo zaunanne wanda ba a sa ran warkewan ciwon ya ajiye, to shi ba ramuwa a kansa. Haka tsoho wanda ya tsufa ya kai shekaru, to shi ma in ya ajiye saboda tsufa ba ramuwa a kansa, kuma mustahabi ne su ba da mudin nabi a kullum idan an kai azumi. Mustahabi, ba farilla ba, ba wajibi ba, ba sunna ba, mustahabi an so, domin masu wannan larura suna damuwa da yawa wajen ciyarwan, suna ga kamar akwai wani nakasu. Ba nakasu, wanda ba shi da hali in bai ciyar ba babu laifi a kansa. Alhamdulillah, lokacin yana da ƙuruciya ya yi azumi. Na karanta wani hadisi, duk da malamai sun ce ba ingancinsa bai kai cancan ba, amma hadisi mai rauni ana hujja da shi akan fada'ilul a'mal. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kai shekara 70, wannan shi yana cikin zimma ta Ubangiji. Shekara 70. Wanda ya kai shekara 80, wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ce wannan ajirun lahi ne, zai gaya mala'iku wannan zai maƙwabtaka da Ubangiji saboda ya kai wasu shekaru na girma. Allah zai ba shi ceton mutum 70 daga cikin mutanensa. Na karanta wannan a tafsirin Ibn Kasir. Allah shi ne mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akan kuma lahu, tambayar mu ta gaba tana cewa menene hukuncin wanda yake yin azumi sai ya manta ya sha ruwa?
To alhamdulillahi, fatawarmu ita ce wanda ya karya azumi da mantuwa zai rama guda ɗaya. Wannan ita ce fatawarmu domin saddun lizzari'a. Abinda ake cewa saddun lizzari'a, abu ne kar a buɗe ƙofarsa to ɓarna babba ta biyo baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan bar abubuwa da yawa ko da yin wannan abin shi ya fi, domin kar a buɗe wata ƙofa. Misali, idan ka kalli Ka'aba yanzu za ka ga gininta yadda yake, akwai ɗan wani guri da aka bari ba a ƙarasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to Qurayshawa da ba dan kasu kasa fahimtarsa ba, da ya rusa Ka'aba ya gina ta akan qawaid Ibrahim alaihi salam, ya mata ƙofofi guda biyu, ɗaya ta shiga ɗaya ta fita. Ya ce Qurayshawa sun gina Ka'aba, guziri ya yanke musu, sai suka ɗan rage wannan wajen. Ya ce to kaga In Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bi abin da ya fi saddun lizzari'a, to kaga wannan min babi aula. So da yawa idan ka zo za ka yi ɗabbaka musulunci, to ba a yin shi yin gaban kai. Mutum dole sai ya koma Alkur'ani, sai ya koma hadisi, sai ya koma maganan magabata, to a nan ne zai samu haske. Amma idan ka zo ka ɗauka ƙarara, to mutum bai cika dacewa ba, domin za a samu son zuciya kuma za a bar hanyar magabata. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Alkur'ani mai girma: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at basira wa sa'at masira. Wanda yake bin hanya ba ta manzo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake saba umarninsa, ya bi hanyar da ba mumine na farko suka bi ba, Allah ce za mu ɗanɗana masa narkon abin da ya ba da bayan nan, kuma wutar jahannama ita ce makomarsa. To dole in ka zo sai ka gaya menene magabata suka yi matsaya akan al'amari, sai kai ma ka ɗora. Bari in ƙara mana misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne. Allah ya yi shi, ya yafe masa laifin da ya aikata da wanda ba bai aikata ba, amma sai ka ga ayoyi na Alkur'ani suna masa umarni
Kamar ya akan
da yin aiki. To kaga.